Jigo a jam'iyyar ADC Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo zuwa jam'iyyar ADC. Kwankwaso ya bayyana sauya sheƙar Abdulsalam Gwarzo a matsayin babban ci gaba ga jam'iyyar a jihar Kano. Tsohon gwamnan na jihar Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP ya bayyana haka ne a shafinsa na X a ranar Litinin ɗin nan. Kwankwaso ya yaba da matakin da tsohon mataimakin gwamnan ya ɗauka na shiga jam'iyyar haɗaka ta ADC. A wani labarin kuwa, gamayyar matasan jam'iyyar haɗaka ta ADC sun baiwa Nafi'u Gombe wa'adin awanni 48 da ya sauka daga muƙaminsa ya kuma daina ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyyar ADC, yayin da ake ci gaba da dambarwa da kuma rikicin shugabanci a cikin jam'iyyar. Rahotanni sun bayyana cewa rikicin shugabanci a cikin jam'iyyar ne ya sa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ayyana Nafi'u Gombe a matsayin shugaban jam'iyyar saɓanin Sanata David Mark. Takaitattun labarin kenan, a huta lafiya.